Wajibi gwamnati ta dawo da tallafin man fetur, domin ai gwamnatin ta samu riba kafa, domin ba kuɗin da za a ba tallafin ne babu ba, tunda Najeriya ba wai gabaki ɗaya ta samu koma baya sakamakon wannan yaƙin ba. Akwai ta goma shi da Najeriya ta samu a ta fannin samun kuɗin shiga. Arzikin nan dama al'umma ne. Gwamnatin nan kamata ta zama ita ce baiwar al'umma, ya zama cewa gwamnati ta kayyade farashin man fetur din, ya zama an same shi cikin sauƙi, ya zama ƙasa da ₦1,000 kamar yadda farashi yake a da, kuma ya zama an ƙara rage shi, ya ƙara ƙasa, saboda gwamnati ta samu rara sakamakon wannan yaƙin. To sunana Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa, ni ne babban daraktan ƙungiyar da ke rajin kare demokuraɗiyya da muradan al'umma ta SEDSAC, kuma ina cikin masu tsinkayar al'amuran yau da kullum. To haƙƙi ne da nauyi da ya rataya akan gwamnati ta lalubo al'umma hanyoyin da su samu sauƙi da raɗaɗi idan al'amura sun tsananta, musamman abin da shafi tattalin arziki. Bayan shiga wannan bala'ira da duniya ta shiga, yaƙin Iran da Isra'ila da ƙasar Amurka ya sanya aka samu toshewar mashigar ko kuma zirin Hormuz, wanda kusan kashi 20 na man fetur ɗin duniya da yake fitowa daga yankin Gabas ta Tsakiya yana fitowa ne daga nan. Kuma dalilin haka ya sanya farashin ɗanyen man fetur ya yi tashin farashin gauran zabi a faɗin duniya ga baki ɗaya. Kuma ita kasuwar man fetur, duk yayin da aka samu ɗagawar farashin ɗanyen man fetur, zai shafi farashin fetur da ake amfani da shi, wato PMX. Kuma hakan ne ya sanya duk da Najeriya tana da arzikin man fetur, tana da ɗanyen man fetur a ƙarshen ƙasa, tana kuma da matatu, da cewa matatunta ba sa aiki, amma ga matatar Dangote. To amma cire tallafi da gwamnati ta yi tuntuni sai sanya fetur ya zama cewa abin da kasuwar duniya ta ayyanar shine abin da zai kasance farashin man fetur. Da haka wajibi gwamnati ta sauƙa mutane ko da ta hanyar dawo da tallafin man fetur ne, domin ai gwamnatin ta samu riba kafa, tunda Najeriya ta dogara da sai da ɗanyen man fetur ta gina kasafin kuɗinta akan wannan. Kuma benchmark ɗin da aka yi kasafin kuɗi ko na shekarar 2026 nan, an yi shi ne akan ganga ɗaya ta man fetur akan dala 60. Kuma sakamakon wannan yaƙin yanzu gangan man fetur ta kai kusan dala 100 zuwa dala 90. Da haka gwamnati da rara ta riba da ta kai kusan akalla dala 40 zuwa dala 30. Da haka wannan ribar kafar da gwamnati samu, a yi amfani da koda rabi ne ko kuma 70% na wannan ribar domin a bada tallafin man fetur, al'umma samu sauƙi, saboda tsagawa man fetur yana haifar da hawa farashi wanda al'umma sun fara fuskantar ukuba da tsanani sakamakon wannan yaƙi, kuma sakamakon ɗagawar farashin man fetur, wanda abu ne tabbas da ya shafi wato duniya ga baki ɗaya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta da wani ƙarfi ko kuma dama na cewa ga yadda farashin man fetur zai kasance, tunda abai da ya shafi kasuwannin duniya ga baki ɗaya. Kuma su wayannan dillalan man fetur na duniya suna ɗora abin su ne akan bisa hasashe da tsammanin ya za a yi su samu sauƙi wajen samun man fetur ɗin. Da haka abai da ba wai a take ake fitar da man fetur ɗin kuma a sai da shi ba, suna hasashen yaya batun zirga-zirgar man fetur a kasance. Kuma sakamakon wannan yaƙin an samu raguwar zirga-zirgar man fetur, kuma ƙasashen suka samu da man fetur sun rage samarwa, tsoro da barazanar cewa ƙasar Iran za ta iya kai harare akan manyan tankokin da suke zirga-zirgar man fetur, musamman a shi wannan mashiga ta Hormuz. Da haka gwamnati ta yi abin da ya rataya a kanta, shine sauwaƙa wa al'umma raɗaɗi da halin da ake ciki, tunda Najeriya ba wai wato gabaki ɗaya ta samu koma baya sakamakon wannan yaƙin ba. Akwai ta goma shi da Najeriya ta samu a ta fannin samun kuɗin shiga. Tunda an samu samun kuɗin shiga, arzikin nan dama al'umma ne. Gwamnatin nan ta wato kamata ta zama ita ce baiwar al'umma. Haƙƙin gwamnati ne ta samar wa al'umma walwala, ta tsere rayukansu. Da haka a cikin wannan nauyi da rata akan gwamnati shine ta samar da yanayin da al'umma ya samu sauƙi, ko da ce ta hanyar dawo da tallafin man fetur ne, domin ba kuɗin da za a ba tallafin ne babu ba, kuma tabbatar cewa babu rashawa, cin hanci ko a karkatar da tsarin tallafin domin al'umma samu sauƙi, wanda gashi an samu hauhawar farashin man fetur a gidajen mai saboda wannan yaƙin da yake faruwa. Da haka gwamnati lallai ya kamata ta duba ta yi wani abu, tunda wannan abu ne dai da ba ta da ikon sauya shi, tunda abai da shafi su kasuwannin duniya, kuma gazawar gwamnatin Najeriya ce, tunda muna da matata kamar ta Dangoten nan. Ya kamata a ce man fetur bai tashi kamar yadda ya tashi ba, amma dai mun yadda cewa ita kasuwar man fetur kasuwa ce ta duniya ga baki ɗaya. Dangote shi kaɗai ko kuma wasu dillalan man fetur Najeriya ba su da ikon ƙayyade farashin shi ɗanyen man fetur, wanda kuma in dai an samu ɗagawar farashin crude oil, wato shi ɗanyen man fetur.
Dole sai an samu karuwar farashin man fetur a gidajen mai, kuma karuwar farashin man fetur a gidajen mai ya nuna cewa lallai al'umma samu tsadar sufuri, tsadar sufuri kuma zai ƙara hauhawar farashi, wanda kowane ɓangaren Najeriya yanzu abubuwa sun fara tsananta. To tun kafin abin ya ƙara tsanani, kuma yaƙin nan ba a san ƙarshen sa ba, an dai san farkon sa, abubuwan kullum suna ƙara tsananta, wato ba a san lokacin da za a buɗe ta wannan mashiga ta Hormuz ba. To gwamnati ta wani abu ta sauƙaƙa mutane yadda za a samu a dawo da tallafin nan, ya zama cewa gwamnati ta ƙayyade farashin man fetur din, ya zama an same shi cikin sauƙi, ya zama ƙasa da ₦1,000 kamar yadda farashi yake a da, a dawo da shi, kuma ya zama an ƙara rage shi, ya ƙara ƙasa, saboda gwamnati ta samu rara, ta samu wato ribar kafa sakamakon wannan yaƙin. Haƙƙin gwamnati ne gaskiya ta tallafa wa mutane da sauƙaƙa wa mutane, domin mulkin demokradiyya ya shimfiɗa wa gwamnati haƙƙi da nauyi. Ko kun da tsarin mulkin Najeriya, abin da ya shar'anta shine walwala da tsaron rayukan al'umma shine nauyi na farko da ya rataya dogara akan ita gwamnati. Don haka gwamnati ta duba yanayin da al'umma suke ciki da sauƙaƙa musu da rage raɗaɗi, domin al'umma samu sauƙi na wannan rigima da take faruwa ta shafi duniya ga baki ɗaya, ta shafi farashin man fetur, wanda mun san farashin man fetur dole ya tasiri akan farashin sauran abubuwan yau da kullum al'umma suke amfani da shi.